Na farko da mu tashi cikin babun fadlit tauhidi wa ma yukaffiru min zunubi, babin falalan tauhidi da abin da shi karan kansa tauhidin yake kankarewa na laifi. Ko ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka ce raditu billahi rabban wa bi islama dinan wa bi Muhammad rasulullah sallama rasulan wa nabiyan. In dai da yaƙini ka faɗi wannan, Annabi ya ce aljanna ya tabbata maka. Na yadda raditu billahi rabban, na yadda da Allah shine Ubangiji, wa bi islama dinan, musulunci ita ce addini, wa bi nabi wa bi Muhammad sallallahu rasulan wa nabiyan, lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma annabi ne. In dai ka faɗi wannan da yaƙini, Annabi ya ce aljanna ya tabbata maka. Yasa ake so, na daga cikin abin da ake so mutum in ya je zai kwanta a gurin kwanciyansa, bayan ya karanta irin Ayatul Kursiyu, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan an gafarta masa laifuffukansa. Don ka faɗi wannan sai ka ce raditu billahi rabban wa bi islam dinan wa bi Muhammad rasulullah sallallahu rasulan wa nabiyan. Ana son mutum yayi wannan, ina fata an gane. To imani da tauhidin nan mutum ya ji ta a cikin jika, ya yadda Allah ne guda ɗaya, komai ka gani bawan Allah ne, komai ka gani halittan Allah ne. Duk wani aikin da Allah ya cancanci shi ya cancance shi, ka keɓance Allah da wannan aiki shi kaɗansa, shi kaɗansa. To wannan ma yakan iya sa mutum yana jinsa a ransa ana kankare masa zunubansa. Wannan abin yana kankare zunubin mutum. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa duk wanda ya tuna Allah, girman Allah, ya gane cewa Allah baya da ɗa, baya da mata, baya da abokin tarayya, baya da abokin shawara, shi shi kaɗansa ne, kuma shi ya fi cancantan abota masa, ya duba girman Allah, ya duba girman halittun Allah, ya tuna wuta, ya tuna aljanna, ya tuna laifuffukan kansa, ya kankan da kai, sai hawaye ya kwaranyo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wannan mutumin yana cikin inuwan al'arshi ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa. Amma sai da tauhidi, sai da aƙida, tauhidi, sai da tauhidi. Ba na so ina maganan wani, amma dole idan munasaba ta yi sai na yi magana. Saboda me yasa? Saboda in ba haka aka yi ba, ba za a dinga warware shubuhan wani mutumin da ya yi magana akan abin da ya shafi aƙida ba, tun da littafin aƙida muke karantawa. Shi wannan mutumin da nake gaya muku, shi wannan Abul Fatahi wanda ke Kano, ina jinsa yake cewa babu laifi ka ce Annabi Muhammadu ka bani, Annabi Muhammadu kamun, Annabi Muhammadu ka ban lafiya, Annabi Muhammadu ka bashi lafiya. Wannan ni na ji yana nan a YouTube ma, na ma sauke shi. Yasa na ce muku dole ne mu yi magana. Ba na son yi magana akan wani, amma wannan shubuha ce. Wannan duk wanda ya riki wannan magana na wannan mutumi mai hayaniya da hargogiya da neman gyara shi ɗariƙarsa kawai yake gyarawa, baya tunanin yanayin wato yadda mutane da su zamo a gaban Allah, shi duniyarsa kawai ya sa a gaba. Wannan mutumi yana da haɗarin da ba ku tunani a duniya, kuma yana jefa mutane cikin halaka da shirka. Duk wanda ya gamsu ya riƙi wannan abin da wannan mutumin ya faɗa, wallahi in yi wasa zai mutu yana kafiri. Ka ce Annabi Muhammadu ne zai baka lafiya, Annabi Muhammadu ya agaza maka, Annabi Muhammadu shi zai taimake ka. Wallahi tallahi babu inda manzon Allah ya karantar da sahabbansa wannan abu.
Babu wallahi guri. Babu inda manzon Allah ya yi umarni wa al'ummansa wallahi su faɗi haka. Babu gurin. Kuma in akwai gurin a karance, a gaya mana sunan littafin, a gaya mana gurin da yake, a karanta mana muji. Babu, wallahi babu gurin. To da haka lalle mutane ku yi ƙoƙari, kowa ya samu ya kuɓuta da yin ɗa'a wa Allah da biyayya wa Allah da tsarkake Allah gurin ibada da mai da komanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana so ya taimake ka, ya agaza maka, shine ka shiga cikin cetonsa, to da Allah ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi, ya karantar da kai, ya kira ka, ya kuma ce gashi wannan saƙo ne daga Allah, karɓe suka ci gaba da aiki da su, shikenan ka tsira. Wa qaulillahi ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce allazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imanin su nan da shirka ba. Anan azulmu shirka ne, kamar yadda Annabi Luqmanul Hikma yake cewa ya bunayya la tushrik billahi, ya kai ɗan ɗana kar ka haɗa wani da Allah, inna shirka la zulmul azim, lalle shirka babban zalunci ne mai girma. To wannan azulmu anan ashirku ne. Allah ce ula'ika lahumul amanu, waɗannan su ne amintattu, kuma wahum muhtaduna, tabbas waɗannan su ne shiryayyu. Kaji sun yi imani, ba su cuɗanya imanin su da shirka ba. Yaya ne cuɗanya imani da shirka? Yaya ne? Shine tabbatar da wani abun da Allah yake da iko ka jingina shi zuwa ga wani. A ƙaddara yanzu in ɗauko wani zobe in sa a hannuna, ce wannan zobe shine zai ban kariya, wannan zobe shine zai taimake ni, wannan zobe shi zai tunkuɗe mun bala'i. Wa yake da ikon wannan abin don Allah? Eh, to sai na ce zobe ma dai mu. Wanda suna daga cikin shirka. Wannan babin kenan. Hatimi da kuka gani wanda akan ɗauka a rubutan nan, babu ittifaƙin malaman musulunci hatimi haramun ne. Hasali ma daga cikin ahalul mazahib wanda suka fi tsanantawa wa'annan mazhab, wa'annan malamai guda uku, Imamu Shafi'i ne guda ɗaya, shine shi kaɗansa ma ya ɗan sassauta. Amma su sun ci an kama mutum da shi aka in daina aiki da shi a kashe shi. Musulunci idan mutum ya tsaya tsam ya bi Allah da gaske, ya cire dukkan wani shawabi shirki, kai da karan kanka da ka dinga ganin canji da sauyi a rayuwanka. Saboda me sa? Saboda haƙiƙani ka bi wajen wanda tabbas shi ke tasarrufin komanka a rayuwa. To ko zai kama tasarrufin komanka, saboda ya riga ya san mashi kake komi, shi ko shi ne zai yi maka komai. Komin da nake nufi shine ibada kana yi don shi kamar yadda ya umurce ka. Kaga aka ce walam yalbisu imanahum bi zulmi, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba. Ula'ika lahumul aman, waɗannan su ne amintattu, kuma wahum muhtaduna, tabbas su ne shiryayyu. Cikin su ayatul suratul An'ami aya na 82. An Ubada ibn Samit, an daga gurin Ubbad bin Samit kale yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da minci Allah su tabbata a gare shi yace, ku saurari wannan abu guda biyar da nan faɗa, amma a ƙarshe ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa akan abu guda biyar din. Na farko, man shahida Allah ilaha illallah, wanda duk ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah wahadahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa anna, na biyu, wa anna Muhammadan ko wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Annabi Muhammadu lalle bawan Allah ne, manzonsa ne. Kun ji wannan? Na uku, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, lalle Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne. Ina fata an gane. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kalmar ku shine ya jefa zuwa ga Maryama, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga gare shi. Wal jannatu haqqun, yadda aljanna gaskiya ne, wan naru haqqun, kuma yadda wuta gaskiya ne. Abu nawa? Biyar. Sai Annabi ya ce adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da wannan mutumi aljanna, amma ala ma kana min al'amali, akan abin da ya kasance na aiki. Ya shaida wayannan abubuwa kaf, eh, kaga ya istiqama kenan. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, kaga ya istiqama ko? To me ya rage? Shine dole ya halalta halal, ya haramta haram, yayi nesa da abin da Allah ya ce yayi nesa da shi, ya misaltu daga abin da Allah ya ce ya aikata, ya kwatanta ya aikata, ya yi kyakkyawan mu'amala, ba zalunci a rayuwansa, ba cin amana, ba yaudara, ba ha'inci. Wannan duk na daga cikin ayyukan da ake so ya aikata bayan gaskata wa'annan abubuwa. Adkhalahul janna ala ma kana min al'amali. Ashe kaga aljannan dai fa dole akwai aiki a ciki. Akhrajahu Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 3435. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 280. Walahuma, an ji dai daga gurin Bukhari da Muslim, fi hadisi Itban, cikin hadisin nan na Itban. Bari ku sake jin wannan, cewa inna Allah harrama alan nari, Allah ya haramta ma wuta ta ci naman man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, amma da sharaɗin me? Yabtaghi bi zalika wajha Allah, yana neman yardan Allah da faɗin wannan kalma la ilaha illallah. Me neman yardan Allah? Shine ya kore ma Allah dukkan wani shirka, kuma na neman yardan Allah da wannan. Shine ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba a haɗa Allah da wani. Sai ka ji ana maka dabara, an ce to sunan Annabi Muhammadu ma da sunan Allah suke tafiya. An ce ashhadu an la ilaha illallah, ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ka ji wani magana ba. Saboda shi yasa aikin da Allah zai yi wa bayinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ya ida aika, kuma ya idar. Kuma Annabi ba abin da ya ɓoye daga aikan Allah. Ya gama aiki ko bai gama ba? Me ya rage mana mu? Shaura bi. Amma tasarrufin bayi da jujjuya su da mai da abu mai kyau da mai muni, da farin ciki da baƙin ciki, da nasara da rashin nasara, duk na hannun wa? Yana hannun Allah, yana hannun Allah, bayin Allah, yana hannun Allah. Balle kuma neman agaji da taimako a kayan wani wanda bai kai ma Sayyidina Abubakar ba, bai kai sayyidina, kai bai kai wani sahabin manzon Allah ba. Don Sayyidina Abubakar ma shine mu a gurin mu shine kololuwa. Duk yanda zaka ji haushi, Sayyidina Abubakar shine sama da dukkan sahabban manzon Allah. Daga shi kuma sai Sayyidina Umar. Haka suke bi, kuma wannan da yawun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai da duk yanda zaka ji haushi, ka ji haushi, amma mu dai wannan aqidar mu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa Sayyidina Abubakar shine kololuwa daga dukkan sahabbansa. In kana neman waliyi saman dukkan waliyan duniya, to ka samu Sayyidina Abubakar. Ina fata an gane. To saboda haka kaga ko shi ma ba a ce ka kira ba. To ka yarda in dai kana neman yardan Allah. Kar mutum ya ce maka, "Eh, ina neman yardan Allah." To me ka faɗa? Ka ce babu abin bautawa da gaskiya, sai ka tsaya. Me kai a nan? Ka kore komai. Warama ka kore komai, ko ba haka ba ne? Me isbatin? Sai ka ce illallahu. To wani abu ka aikata nan? Ka kore ma Allah dukkan shirka, ka tabbatar da dukkan ibada wa Allah, hakkokin Allah duk ka tabbatar wa Allah, baka shigo da wani ciki ba. To wannan shine neman yardan Allah. Don Allah, bayan Allah, kuna fahimta na? Eh, to. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, an ji daga gurin Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah kala ya ce, qala Musa alaihi salam, Annabi Musa tsiran Allah tabbata gare shi ya ce, Annabi Musa sai yayi magana da Allah. An san dama ana magana da Allah ko? To Annabi Musa sai ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, allimni shay'an, ka sanar da ni wani abu, Azkuruka wa ad'uka bihi, wanda zan ambace ka kuma in roƙe ka da shi. Annabi Musa yana nufin Allah ya sanar da shi wata kalma wanda shi ne ya san kalman, yana kiran Allah da kalman, magana ya ƙare. Ƙala, sai Allah ce, ƙul ya Musa, ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Ƙala, sai Annabi Musa ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, kullu ibadika yaquluna haza, duk bayinka suna faɗan wannan. Yana nema a faɗa masa wata kalma ne wanda shi shi kaɗai ya sani. Allah ce ka ce la ilaha illallah. Ƙala, sai Allah ce, ya Musa, ya kai Musa, lau anna samawati sab'a, da sammai guda bakwai duka, wa amirahunna, da wanda suke rayuwa a cikinta, gairi, Allah ce banda ni, kaga ya gwada Allah yana sama kenan ko? Wal ardina sab'a, da ƙasai guda bakwai, da dai zamo an saka su fi kifatin, cikin wani tafi na ma'auni, wa la ilaha illallah, a ɗauko la ilaha illallahu fi kifatin, a ɗora ta a wani tafi na ma'auni, ya zamo sikeli haka. Allah ya ce ma Annabi Musa, malat bihinna la ilaha illallah, sai la ilaha illallah ya ja sikelin. Ba fa ƙaramar kalma ba ne ba. Cikin tafsiri a nan muna magana da ku nake ce muku kalmar la ilaha illallah idan ka santa, in ka ji an buga ta da kiɗa, wallahi da gudu da ka bar guri, balle wai a ce wai a wayanka ne da a samu kalmar la ilaha illallah. Ita ce fa kalmar da take saka mutum ya zama musulmi. Ita ce fa kalmar da za ka ambace ta yanzu Allah ya waiwaye ka. Ita ce fa kalmar da in kai gamon katar kai sa'a ka mutu da ita fa ɗan aljanna ne kai. Wannan kalma fa ita ce fa da ka ba da jininka da dukiyanka da 'ya'yanka kaf akan wannan kalman, domin ita ce kalmar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka ambace ta, suka bar gidan kwanansu da dukiyarsu, suka bar 'ya'yansu da suka haifa, suka bar raƙuma da tumaki da awaki, suka bar garin haihuwansu, cibiyarsu, suka kama sahara saboda wannan kalmar, kalmar la ilaha illallah. Kuma ita aka neme ta aka dinga girbe su, ana kashe su, wani a gabansa a kashe mamansa, ko wanda aka ɗaure mamansa hannu da hannu da ƙafa, aka ɗauko kifiya aka caka a ƙahon ƙirjinta, yana ɗaure yana kallo. Amma kalmar ya sake kira la ilaha illallah, kuma yana ce mama ki ce la ilaha illallah, qul ya ummi la ilaha illallah, kuma da shi ta mutu. Shi ne da zo ana kaɗa maka shi da kiɗa, kuma ka sa wayanka kana ji. Wallahi in ka san kalmar la ilaha illallah, duk mutumin da ya kama maka kalmar, ya zo maka da la ilaha illallah da kiɗa, in baka buge shi da mari ba, to da ka tafi a wurin ka bar shi, balle kuma a same shi a wayanka. Wannan kalma fa, waɗanda suka mutu akan wannan kalma gaba da gaba, suka rasa kominsu, suka tafi da kalman, suna aljanna, Allah kaɗai ya san yawansu. A wannan, saboda wannan kalma ta la ilaha illallahu, a yaƙin Uhudu babu kifiya da mashi da ba aiko wa annabi ba, saboda an ɗauka ma an kashe shi, amma saboda kalmar suke shiga, mutum ya tsare mashi, ya mashin ya same shi ya faɗi, yana faɗuwa wata tana zuwa, wani ya zo ya shiga. Ka je ka duba ka gani. Saboda wannan kalmar, ka je ka duba ƙarƙashin aya ko da tafsirin Ibn Kasir, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ka je ka duba ka gani a ƙarƙashin wannan ayan, ka duba ka ga arangaman da aka yi, ɗa ya kashe ubansa saboda la ilaha illallah, uba ya kashe ɗansa saboda la ilaha illallah. Ka je ka duba ka gani a Badar, ka duba ka gani, shine za a ɗauko a kama ka wai da kiɗa, wai kana ji, bayin Allah, kuma wai kai musulmi ne.
To kalmar ne ba a santa ba. Sai an ce maka baka san la ilaha illallah, sai ka kama faɗa ka kalmar la ilaha illallah, ka ji an buga ta da kiɗa, wallahi sai ƙirjin ka kaji kaman zai fashe, saboda in dai ka san ma'ananta. Allah ta'ala ya mana gudumawa, Allah ya mana gudumawa. Rawahu Ibn Hibban wa Hakim wa sahahahu. Ko walil Turmizi, an ji daga gurin Imamu Turmizi, wa hassanahu, ya ingata, an Anas, daga Anas, sami'tu rasul. To kaga wannan Anas dan Malik ɗin nan, Anas ɗin nan, gyatumansa a gabansa aka kashe ta, aka kashe ta a gabansa, yana ɗaure, aka ɗaɗɗaure hannunta, aka kashe gyatumansa yana gani. Wallahi wannan Anas ɗin kuma shine 'yan Shi'a suke zaginsa iya zagi. Wata sa ku tsaya tsam kusan addini. Har rigidon nan yanzu ba namu bane. Mu zo mu taru da mu da ku mu karantar da junanmu addini. Ba mu zagin kowa, ba mu aibanta kowa, mu dai karatu kawai za mu yi ta yi. Amma duk abin da muka faɗe shi, ko da wani ne ya faɗa a cikin ɗariƙarsa, to za mu kawo dalili a cikin littafin ɗariƙar mu karanta, insha Allah. Duk abin da za mu yi, in Allah ya yarda, wannan majalisin za mu yi shi a cikin kowane littafi za mu ɗauko mu karanta. Wane ga abin da ya faɗa, wane ga abin da ya ce, ga hadisan manzon Allah, ga ayoyin Alƙur'ani, ga maganan magabata, ga ahlul mazahib me suka ce. Insha Allah za mu yi wannan, amma in Allah ya so, akan aƙida. Yanzu a mota na ina da Taisirul Kitabil Aziz, yana nan, ina ɗan waɗansu bincike a kayan wannan karatun da muke yi. Insha Allah haka za mu yi, ba dun komi ba, ni kawai damuwa na shine mu zo mu tsira tare, mu gudu tare, mu san wannan addini ya yake kawai. Ina fata kun fahimce ni. Wannan insha Allah za mu karanta hadisi, za mu tashi fihi masail. Ina ga lokacin sallah ko. Walid Turmizi, an ji daga gurin Imamu Turmizi, wa hassanahu, an Anas, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ya ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. In ka ji hadisi kuma aka ce qala Allah, to wannan hadisi sunansa hadisul qudusi, tsakanin Allah da manzon Allah, amma kuma ba a sallah da shi. Allah ya a Abuja, Allah ya sa a haska ya ganni a wani masallacin Yarbawa, wallahi hadisul qudusi yake karantawa in ya karanta Fatiha. Sai mutanen da suke bin sa, Hausawa da suka je yanci rani da waye, suka yi bori a cikin azumi, suka ce wallahi ba su yadda ba. Su kansu Yarbawan da suka ga mutane duk sun gudu a masallacin, rikici ya tashi, sai suka kori limamin, suka ce kar ya sake zuwa saboda shi bai rube ni. Hadisul qudusi fa, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum. Haka ji ba Qur'ani fa yake karanta ba. Kai mutane, Allah ta'ala ya sauka. Yace Allah subhanahu wata'ala ya ce, yabna Adama, ya kai ɗan Adam, law ataitani bi qurabil ardi hataya. Dan Allah ku ji wannan magana. Da ka zo mun, in ji Allah, kwatankwacin laifinka a duniya ya kai kwatankwacin ƙasa na duniya gaba ɗaya, ya kai kwatankwacin tsakuwan duniya, ƙasan duniya gaba ɗaya. Summa laƙita ni, sannan sai ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'an, baka haɗa ni da kowa ba, ka zo da tauhidi, baka mun shirka ba. Allah ya ce, la'ataituka bi qurabiha magfiratan, sai na zo maka da abin da ya fi turɗayan duniya na gafara na baka. Sai dai kawai ka zama haƙoƙin mutane a kanka, kuma wannan kuma sai a biya su. In dai da ka yi haka, ka mutu ba hakkin mutane a kanka, ka mutu na farko, ka mutu babu shirka, ba shirka, kowane irin shirka babu shi, hatta girman kai ya zamo babu shi a cikin zuciyarka ko kaman ƙwayan zarra, don girman kai ta kansa kariya, to riya kuma ƙaramin shirka ne.
To ya zamo ba wannan, ba hakkin mutane, tsantsan tsagwaron saɓon Allah ne tsakaninka da Allah, kuma ba shirka. Allah ce sai ya zo maka da abin da ya fi na zunubin da ka zo da shi na gafara, ya zuzzuba a kanka, ya zamo ya danne wannan laifin tsakaninka da shi, ya yafe maka. Shi yasa na gaya muku, duk abin da za a yi, wallahi a kiyaye shirka kawai, a kiyaye haɗa Allah da wani, a kiyaye haɗa Allah da wani. Sahihun sa cikin Sahihul Jami, hadisi na 400 4338. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Za mu tsaya a nan insha Allah. Mun Allah da wani sati, Allah ya kai mu lafiya, za mu zo mu ɗora karatu a inda muka tsaya. Allah ya amsa mana. Na'am. Wa alaikum salam. Allah ya sa na sani.
Amma a wajen jawabi na ga wasu kuka suke, kuka suke da hawaye kawai, ba su ma aiki komai kuka. Shin wannan ya ɗan da ne?
A ina kaga suna kukan?
Ka'aba.
Sun mannu a jikin ɗakin Ka'aba?
Ɗawafi suna ta kuka.
Eh, to kowa da abin da yake cikin zuciyarsa ai. Wani watakila tsaban zunubinsa tsakaninsa da Allah yake ta tuba ga Allah har kukan ya fito. Ina fata ka gane. Akwai wanda suke cewa akwai wanda suka ɗamfare a jikin ɗakin Ka'aba suna kuka, wai su ne mene suka faɗi wani magana. To ba irin wannan ba ne. Kowa da abin da ya je yake yi a cikin zuciyarsa. Yanzu yana da wani clip a nan a cikin wayana. Wani ma da ya je ya manne a jikin ɗakin Ka'aban yana, "Ya Allah, fulus, fulus, Allah, fulus, fulus, ya Allah, kuɗi, kuɗi." To inda Allah ya taimake shi, a cikin faɗan kuɗin sai ya ce, "Ya Allah, kuɗi masu albarka, masu albarka." To ya faɗi haka. Ina tsammani ai kun gani ko? To da abin. To wataƙila yake ta maganan kuɗin nan, Allah kaɗai ya san damuwan da yake da shi na kuɗi, ko ana bin sa bashi, ko ya samu wani babban ƙalubale a cikin ƴan uwa da zumunta saboda bayi da shi, Allah yanzu ya kawo shi nan, saboda haka ga inda zai faɗa kuma ya samu ya je ya manne a Multazim fa, ni na gani yana "Allah fulus, fulus, Allah fulus, kuɗi, kuɗi, Allah kuɗi." Allah ta'ala mana gudumawa. Wa alaikum salam.
Allah shiga mata malam, game da maganar shirka da ka yi magana.
Eh, dan dawo kanka. Na'am.
Allah shiga mata, idan kamar mutumin da ya taɓa yin shirka ya yi, amma kuma sai ya bari ya kuma tuba. Yaya shi matsayinsa yake idan ya koma zuwa ga Allah? Wanda ya taɓa yi yana daga cikin wannan masu laifin, ko kuma in ka tuba ka fita daga ciki?
Yana magana akan cewa ina waɗanda su wanda ya taɓa yin shirka kuma sai ya tuba. To dama abin da ake so kenan. Ƙarshen shirka kenan shine mutum ya zamo yana kafiri ba musulmi ba. To in ya shiga cikin musulunci ya tuba, shi kenan. To haka kuma in ma wani abu ne kake aikatawa mai muni, a ce kana bin bokaye, ko ma kayi bokancin, ko masihirci ne kai, ko ma kana bin masihirta, ko dai makamantan irin wannan, sai ka ce ka bari ka tuba zuwa ga Allah, ka koma zuwa da Allah ga Allah da gaske, shikenan Allah ya yafe maka. Kuma Allah yana murna da irin wayannan. Ina fata ka gane. Ai duk abin da ka tuba ka bar shi, Allah zai yafe maka shi. Na'am.
Na biyu, kamar ina da mara lafiya.
Na'am. Na'am.
Sai jiki ya yi zafi ko ya kwanta. Da damar dinga masa salati ne, ko kuma da damar ce masa wani ka dinga salati?
Abin da za ka yi shine ka dinga salatin. Ka dinga salatin, kar ka ce ka ce. Domin in har ya tafi kalmar, shi ma zai ringa ce ka ce la ilaha illallah. Ka ce masa ka ce la ilaha illallah, sai ya ce ka ce la ilaha illallah. Kaga shi ba ya ce ba kenan. To amma in kana faɗa sai ya tafe ta ya faɗa, Allah ya sa ya tafi da haka, to alhamdulillah an yi dace. Amin. Wa alaikum salam.
Dangane da farkon karatu akan masu ba da magunguna.
Na'am.
Akwai wani ne ya je wajen mai magani haka, ya ba su magani, sai ya ce yana da kyau a yanka wani abu a yi sadaka, ya matsayin irin wannan?
Wannan babu laifi, wannan babu shi a cikin addini. Abin da nake faɗa ba daidai ba ne. Ka gane? Sai dai in ya ba da shawara shi mai maganin, ba don maganin da ya bayar ne da a je a yanka kaza a yi sadaka ba. Ya ba su shawara cewa ana iya yin jinya da sadaka.
Amma in kun ga da ku iya, ku yi yanka domin Allah, ku raba naman sadaka da niyan kuna roƙon Allah, Allah ya bata lafiya, ana yin wannan. Ana yin wannan. Amma don ya ɗauki magani ne ya bayar, ya ce a je a yi sadaka, kar fa ba ku yi sadakan nan ba saboda maganin nan kaza, to wannan ba daidai ba ne. Ka fahimce ni? Ba daidai ba ne, domin wani abu zai iya shigowa ciki. Ina fata ka gane. Yawwa, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Wallahu alam. Na?
Dangane da shi magana da yi wannan tambayar da ya Za ka ga wani laluri haka, kamar irin jinya, kamar irin ko irin jinnu haka, wani abu su za a yi tafiya, wani kuma zai baka wani abin da ya dai irin da ko da dai wata hanya haka, amma wanda ba wai ka saba ba, amma sai ya ce maka, to amma fa ku zo ku yi sadaka, saboda in ba haka ba suna dawowa, ba a yi sadaka din ba za su iya dawo ko kan ƴaƴan mu in suka bar ya yi sa abin da ya yi sun barka, sai a ce ba a yi sadaka.
Eh. Ba ruƙiyan gaskiya yake yi ba. Ba ruƙiyan gaskiya ba ne. Duk wannan yana yin waɗansu abubuwa ne na baka tsoro kawai. Ina fata ka gane. Eh, ina jin ai mun ɗan yi karatun Sarimul Battar a masallacin nan. A nan muka karanta kaifa yuhdiru sahiru jinniyan, ta yaya ake yi masihirci ya halarto da aljani, sai da muka yi bayani a nan. A ƙarshe akwai tattaunawa da ake yi tsakanin jinnu da wanda ke ruƙiya. Muka yi marhala na farko, marhala ta biyu, marhala ta uku, ina jin har ya kai bakwai. Akwai inda muka yi marhala 11. Duk wani mutumin da ma in dai maka ma ruƙiya tukunna, yana karatu ruƙiya, sai ya tsaya ya riƙe kan majinyaci, ya yi magana, ya yi wani addu'a a ɓoye. Malamai suka ce kar ka yadda da wannan mutumin, me ya faɗa a ɓoye, ba a yadda da su. Balle wanda zai ce maka wai ka je ka yi sadaka, in ba haka ba jinnun zai dawo kansa ko 'ya'yansa, ko kuma a jinnun da su dawo. Ana koran aljani ne da tsantsan ayoyin Alƙur'ani, malam, da imani da ke cikin zuciya. Akwai ayoyin da suke ƙona jinnu, ƙona su sosai. Akwai ayoyin da suke azabtar da jinnu. Bari in gaya maka ma tukunna, inda da ka samu mai jinnu ka riƙe kansa ka dinga karanta qul ya ayyuhal kafirun, jinnun sai ya nemi ya gudu. In ma ka iya abin, in kai wasa sai ka yi kusan halaka shi. Qul ya ayyuhal kafirun, da ayoyin Allah, malam, ake koran aljanu da gaske, kuma su tafi, sun tafi kenan. Duk abin da da ka yi ya biyo baya kawai da ka yi ne kamar yadda malamai suka faɗa, ana iya yi kuma ana iya jinya da sadaka, ana ka gane, da abubuwa da yawa dai ana iya yin jinya. Wanda wata rana insha Allah za mu zo da ɗan waɗansu abubuwa kaɗan mu ɗan dai karanta, saboda duk wayannan za su kawar da mu daga barin faɗawa cikin shirka ko kuma damuwa da shauransu. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya mana gudumawa, Allah ya taimake mu. Insha Allah na yi alkawarin wannan a dai kwana a tashi insha Allah, amma sai mun shigo babi da mu shigo wani babi in Allah ya yarda, wanda a ciki ne da mu yi wannan dogon bayani insha Allah. Babi ne wanda yake mana yawa, babin da ya zo firruƙa wa tama'im, abin da ya shafi ruƙiya da layu. To insha Allah in muka zo wannan, na alƙawarin zan fito mana da abubuwa da yawa wanda akan iya yin jinya da su, amma sai mun zo wannan babun ma ja'a fir ruqa wa tama'im insha Allah. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.